أنفسنا ومن مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mu bayan abubuwa da suka yi ta faruwa, abubuwa sun ta faruwa kala-kala tsawon shekaru. A manyan malamai da dattijai suna shiga wayannan abubuwa, in sun gindaya doka, mu iyalin malam mukan bi, amma wa'inda ake taƙaddama da su sai su ƙi waiwayar wannan abun gaba ɗaya. Amma Allah Maɗaukakin Sarki a wannan karan ya sa babban limami wanda Baba Albani da kanshi ya sanya shi a limancin sallar Juma'a na masallacin Albani gaba ɗaya, ya fito ya tattauna wa'insu abubuwa, ya ba da shawarwari, ya yi nasiha, kai har faɗa ma ya mana, kuma ya isa yi mana faɗa. Dama abin da ya sa muka ce babu wanda ya isa yi, sabida mun ga shekarun nan duk abubuwan da muka yi ta a ƙarƙashin ƙasa. Kun dai ji daga bakin Fadilatu Sheikh Baba Malam Musa Minshawi. Duk abubuwan nan ga su a ƙarƙashin ƙasa ne, ta kai dole shi ma ya fito yana faɗa akan abubuwan da aka yi ta yi a ƙarƙashin ƙasa, suna cewa a gyara, har ta kai mu ma muka taso muna ganin wayannan abubuwan. Na haka da farko ina jinjina ga Fadilatu Sheikh Musa Minshawi, Allah ya saka mai da alkhairi da irin wannan adalci, Allah ya saka mai alkhairi da irin wannan jan kunne da faɗa da yi mana a matsayin uba. Wannan abu ya min daɗi, daɗin da ta kai, wallahi har ƙwalla sai da na yi, sabida babu wanda zai iya ma wannan abun sai wanda ya haife ka, shine mahaifi. Har ya tuna min da Baba Albani. Wannan jinjina ta farko. A tattaunawa da Malam Musa ya yi, ya ce wannan abu ba tun yanzu ya fara ba, tun ta ƙarƙashin ƙasa ya so a zauna. Ya yi wa Dr. Asgar magana, ya yi wa Malam Allukori magana, ya kira Malam Shu'aibu, har yau bai sake kiran shi ba, an ce za a yi mitin, har yau ba a yi ba. Yawa Malam Dawud magana, ya ce in an tsara mitin ɗin su za su zo. To kaga duk ya tattauna wa'annan abu, ya ce wajen shekara ɗaya na nema a zauna ba a zauna ba. Ni kuma ya kira ni ya ce na ji na same shi har gida, kuma na faɗan mai abubuwan da suke damunmu wayanda muna ganin ya kamata a gyara su. Kuma a ƙarshe, saboda Malam Musa ɗalibin mahaifinmu ne na gaske, yi maganganu na adalci da insafi, kuma ya yi faɗa a matsayin shi na uba, na ce ma gaba ɗaya na sakin mai ragaman na wakilta shi. Kun dai ji da kanshi ya faɗa wannan maganar. To, ni wannan abun bai bani mamaki ba, saboda Malam Musa dama duk wanda ya san shi akwai shi da faɗin gaskiya, kamar yadda ya faɗa, faɗin gaskiya ce ta sa ma aka kore shi a wajen, aka mai duk abin da aka mai. Allah ya kiyaye. A magana ta farko, in ‘yan uwa ba su manta ba, wannan abubuwa da ake yi da ana yin su ne a ƙarƙashin ƙasa, har ta so aka fara yin tattaunawa da ta shafi ba ambatan suna, har ta so ta sa aka fara ambatan suna da girmamawa. Don shi Malam Yahaya Allukori, da abubuwan da nake yi ban sako shi a ciki, saboda idan aka faɗa sai in ce a shi dattijo ne, ku ƙyale shi, ga wa'inda suke runin wajen, shi yana can sama, wanda maganar gaskiya kamata a ce shi zai dinga ja musu kunne akan abubuwan da suke yi, tunda a girmama ya girme su. Sai ga shi, wallahu a'lam, tattaunawa suka yi, me suka yi, kawai muka ji ya zo yana maganganu masu nauyi akan iyayenmu. Wannan maganganu ya hargitsa mu, ya tayar mana da hankali.
Duba ga wanda yake irin wa'innan maganganu. Wannan ta sa mu ma muka fito muka faɗa gaskiyar wa'insu abubuwa. Ta yiwu a ga wa'insu abubuwa mun ɗau zafi, ko a ce mun yi rashin kunya ko makamantan haka. Amma kamar yadda Malam Musa Minshawi ya faɗa, ya ce wanda ya fara fa shine azzalimi. Wannan magana haka take, dan da bai yi ba, wallahi ba za mu yi ba. Kamar yadda kuka sani, in har ba sun yi wani abu ba, ba zan yi magana ba. Kuma ni da ɗai ban musu ƙarya, Allah ya gani. Kamar yadda kun sani, wannan martani da na maida na Malam Yahaya ba irin haka na saba yi ba, in zo in kira sunansu ba tare da title na sheik ko malam ko doctor ko prof ba. Duka aje a bibiya. Duk wanda na zo faɗan sunan shi sai na girmama shi, sai na ƙarawa da hafizahullahu, Allah ya kare shi ma, har addu'a sai na ƙara mai. Amma sai zama yanzu an zo ana faɗan maganganu, ana cewa ba a haifa uwar yaro ba, ba a aure uwar yaro ba, Malam Albanin da bai zama kaza ba, da bai isa a bashi auren su ba. Sai na ji wa'innan maganganu, iyakar tashin hankali kenan a rayuwa. A ce dattijo mai shekarun nan ya zo yana faɗawa matan malamin shi da shi malamin nashi da 'ya'yan malamin shi irin wa'innan maganganu. Wa'innan maganganun sun sa na fito na su maganganu da ba ƙaryar da na yi, saboda irin hantara da ake mana da irin wannan cin kashi da ake mana, ta sa na faɗa su maganganu da na ce ina zargi har game da kisan Malam Albani. Yanzu muna zaune a gidan nan. Yanzu yanda Malam Musa ya faɗa, ba magana gyara gidan ba, gidan ma an ƙwace shi, an ce shi ma waƙafi ne, wanda Malam Albani bai ce haka ba. Wanda wannan ne ta sa muka je kotu, kotu ta fayyace mana dukiyar waƙafi a gefe. Mu ba ma faɗa da waƙafi, mu ma so muke mu yi. Sannan ta fayyace mana haƙƙinmu, wanda idan aka ce yanzu gidan nan ba namu ba, wata ran kenan za a iya zuwa a kora ƙannenmu kenan su koma titi, kamar yadda muka ga 'yan gidajen haya suna yi. Tunda yanzu ta kai ana iya zuwa a sa kwaɗo a gate, ana iya zuwa a yanke ruwan gidan. Me ake nufi in an yanke ruwan gidan? Wanda suke ciki su mutu, ruwa fa. To wannan ta sa na fito na yawan su maganganu, har na ce ba wanda ya isa. Yanzu ko na samu wanda ya isa, shine Malam Musa Minshawi. Da dukkan girmamawa, ka isa malam, ka kai, sabida ka yi adalci kuma ka yi nasiha, nasihar da ba a baka dama shekara ɗaya kana bin su Malam Asgar, su Malam Alukuri su baka dama ba. Nasihar da ni da kai mun zauna, yanda ka faɗa a maktaba ka mun tattauna, saboda girmama ka da nake har na ce ma na wakilta ka, ni kan ma a sawana a ci duk hukuncin da ka yanke na yadda kai uba ne. Saboda tun can dama irin adalcin da kake mana mu iyalin malam, tintin mu mun san wannan adalcin. Yanzu tura ce ta kai bango ta sa aka tattauna abin da aka tattauna, wanda matsin da ya faru da irin zalunci da ake mana da babakere da nuna kai, wani abin ba zai musultu ba, wallahi ba zai musultu ba. A ƙarshe kai ma ka ce sai da faɗin gaskiya tugu aka ma, aka kore ka a wajen, aka kai ka police station ma aka ma iyaka da wajen. To ku fa kenan malam, da ku sa'o'in wa'insu ne a wajen, kuna ƙoƙarin a yi adalci, a kyautata wa iyali. To ku fa kenan. Ina to ga mu da ake ganin yara ne? Kaga ko da yake kai ma ka ce ba a saurare ka ba, balle a saurare mu. Kuma duk zaman da aka yi na mitin, duk zaman da aka yi na mitin, an yi zaman mitin ya kai nawa, an yi da Malam Fantami da Malam Bello Yabo, cin mutuncin su kuka yi. Fantami daga baya, Sheikh Fantami ya dawo ya tattauna, kaman za a ɗauka, yana tafiya kuka watsar. Mun zauna akan da su Malam Kasim Hotoro, duk dokokin da aka sa na a buɗe mana ajujuwan da Qur'an da kaza, duka ba wanda aka cika. Malam Kasim waya ta ƙarshe da muka yi da shi, ya ce shi bai fahimci wannan abun ba, an ce ba wani abu ake ajujuwan Qur'ani ake yi. To a buɗe mana a zauna lafiya, amma suka ƙi. Mu kuma dokokin da suka sa mana, Malam Kasim yana raye yanzu hafizahullah, a tambaye, duk dokokin da suka sa mana muka bi. Amma su fa Suka yi mene? Suka ƙibi. Malam Musa Minshawi, kun ji me ya ce shi ma. Duk abubuwan da aka tattauna a lokacin suka ƙibi. Sun ma ƙi ba shi dama ma a zauna wajen shekara ɗaya, don hajjiyar da ya yi live ɗin yana tattauna ba a ba shi damar zaman nan ba. Ni kuma da ya ɗau waya ya kira ni, cewa ne har gida zo in same shi, kuma gashi ya faɗa, na zo har gida na same shi. Wannan ya kamata a bambance suwaye suke son zaman lafiya da suwaye ba sa son zaman lafiya. Allah ya rufa asiri. Duk wannan tattaunawa da Malam Musa ya yi, babban adalci shine ba dan Malam Allukori ya yi ba, da ni ma ba zan fito in yi ba. Kuma ya kawo ta karin magana ta Laraba, wanda ya fara shine azzalimi. Allahu akbar. Wannan shine gaskiya. Su suka fara, suka ɗora karatun a tasha babba, ita ce Albani TV. Kuma wannan maganganu da tozarci ne ga kowa, ba wanda bai taɓa ba a gidan nan, tun daga mai gidan da matan shi. Ne yanzu har buɗe baki, yanzu amaryar mahaifinmu hannu ne wai Legas. Wannan wani kalan magana ce? Wannan magana ta dake ni da ta kai na fito na yawansu maganganu da suke nuna zarge-zarge wa'inda a yi min adalci. Wa'innan maganganu da yi, babu ɗalibi da zai zo ya yi ma malamin shi wayannan maganganu da matan malamin shi da 'ya'yan malamin shi na gefe ma ba za su mai zargi ba ko ba za su musu zargi ba, balle ma ɗan malamin a yi a kan uban shi da mahaifiyarsu da matan baban shi da su. A yi mana adalci. Malam Musa ya ce ba zai tattauna game da maganar korar shi da aka yi ba, ai ba shi kaɗai aka kora ba, ga Malam Mai Shago hafizahullahu shi ma an kore shi. Malam Musa Sahabi, wallahu alam, an mai kora da hali ko ma wace iri. Mu dai su muka taso muka gani da mahaifinmu, amma duk mun zo mun ga ba sa wajen yanzu, don haka duk wani cin kashi ana yi. A wajen ne aka samu fa wanda ya buɗe baki ya ce kakanmu mahaifin Malam Albani idan ya dage sai an ɗau nauyin shi ya zo ya gadi a dinga biyan shi salari. To irin wayannan maganganun muna ji jama'a, kuma na adalci muna ji wayannan maganganun, dole zarge-zarge zai taso na cewa ko dai ko dai ko dai dole zarge-zarge ya su taso. Allah ya rufe asiri. A maganar da Malam Musa ya yi akan rigima akan abin da Malam Albani asasa, wallahi ba ma rigima da wannan abu. Ba ma yi kuma ba za mu yi ba, insha Allahu. Ba ma rigima da waƙafi. Amma sai dai Malam Albani ya ce dukiya kaza ta waƙafi ce, dukiya kaza kuma ta iyalin shi. To da gida da kamfanin na Safuwa duk ina suke yanzu? Sun ɗau takardu na Certificate of Occupancy da CACs, sun je sun kai ma kotu akan da gida da kamfanin ma duka na Darul Hadis ne. To kuma na adalci dan Allah, wa zai fahimci mu? Wa zai fahimci mu? Alaysa minkum rajulun rashid? Yanzu babu wanda za a samu ya fahimce mu? Wayancan abubuwan da suka ce waƙafi duk mun ja gefe, amma ya zo yana maganar babu wanda ya isa ya ɗau abin nan ya bamu. Malam Yahaya Allukori, kotu fa ake magana, alƙalai ake magana, kake cewa ba wanda ya isa ya ɗauka ya bamu. Kuma kake mana maganganu na alkaba'i, Allah ya karya mu, Allah ya kaza. Mu fa har wa yau addu'a muke muku Allah ya sa ku fahimce mu. Amma kai irin addu'a da ka mana kuma kana buɗe baki kana cewa kun ci kuɗi, kun isa ku ci kuɗi. Wa'innan maganganu uba irin ka bai kamata a ce ya fito yana yin su ba. Wanda irin wayannan maganganu su suka hazzaƙa mu, suka ɓata mana rai na cewa abin ya zama kamar tashanci da dabanci kenan, wanda mu ba haka muka so ya zama ba. Allah ya rufe asiri. To, irin wayannan cututtuka da aka daɗe ana mana da kuma tattara takardu na filaye da har ta kai an tattara komi na kamfanin ma da gidan duka an haɗa su, shi ta kai ya sa muke zarge-zarge da yawa wanda Allah ya gani. Ba don wayannan abubuwan sun yawaita ba, wannan abin ba zai faɗo ƙwaƙwalwarmu ba, fatan gyara muke.
Sannan Malam Musa Minshawi hafizahullah ya tattauna abubuwa da nasihu wayanda wa'innan duka mun karɓa. Allah ya saka mai da alkhairi, duka mun karɓa wallahi. Dan kai uba ne, kayi adalci. Duk wanda zai zo wannan rigimar da ake mana adalci, wallahi zai ga irin tarbar da za mu mai. Kwamitin Izala da Sheikh Bala Lau ya turo, ai sun ga tarbar da muka musu, mu iyalin malam, da tarbar da su wa'incan suka musu. Abin da bambanci, abin sun ga bambanci. Don mu duk wanda zai zo ya nuna mana adalci, za mu ɗauke shi a matsayin uba ne, a matsayin uba. Kuma duk wanda ya shigo harkar nan zai ga haka. Don haka yanzu Malam Musa ma da ka wannan maganganu, duka nasihun nan da kai mun karɓe su hannu bibbiyu, ba mu da jayayya. Allah saka da alkhairi, mun gode. Sannan maganganu da ake cewa wai masu zigi, masu zigi, a'a, wayannan abubuwan da Malam Musa Minshawi ya fito ya faɗa, ya ce tun kafin ma mu taso yake faɗan musu a gyara tun da kai yin mu manya. Wannan abubuwa su ne suke fusata mu, suke zuga mu, ba wasu ba. Kuma idan faɗin gaskiya ne game da wajen, Malam Musa Minshawi shine salaf ɗina akan haka. Duk wata gaskiya a fito da ita a faɗe ta ba tare da munafinci ko zalunci ba ko rashin adalci. Kuma a ƙarshe Malam Musa, kai da kai hakan da cin fuska da suka ma da kai ka police station amma iyaka da wajen, duk a gabanmu aka yi wayannan abubuwa wayanda har yau suna mana ɗaci, ba ma jin daɗinsu. Daga cikin wayannan abubuwa da aka yi ta yi, an wulaƙanta mutane kala-kala a wajen, wayanda idanmu aka kora yara irin yaran su Malam Musa, Malam Awal Mai Shago, yara irin su na Alhaji Murtala, wayanda Malam Albani da kanshi ya ɗau scholarship ya ba su a wajen, ana tozarta mutane. Wannan abubuwan suna hargitsa mu idan muka ji, suna taya mana da hankali. Shi yasa sai mu fito mu faɗa maganganun da tsakani da Allah ya kamata a mana adalci. Malam Musa Minshawi ya ce ya rantse da Allah, da kun yi abin da ya dace akan yaran Albani ko iyalin shi da duk ba a zo yanzu. Wannan magana gaskiya ce Malam Musa. Ni da kai ka sha faɗan wayannan maganganu, ka samu wani, ka samu wani, na fahimci gaba ɗaya kai ma ba sa girmama ka, ba sa mutunta ka, kuma duk wanda ya shigo harkar ba sa girmama shi. Amma ni ka neme na girmama ka har ga Allah, kuma har yanzu ina kan girmama ka. Don haka duk nasihun da ka faɗa, wallahi mun ɗauka. Mun ɗauka, mun ɗauka, kuma ka isa ka faɗa kuma mu ɗauka, kuma mun ɗauka. Kuma abin da ya sa muka ce ba wanda ya isan, sabida ba a zo an mana adalci ba ne. Duk wanda ya shigo sai dai in ya karkata, ya mai da abin kamar tsakanin manya da yara ne. A'a, yaran na zauna ne a lalata rayuwarsu. Amma da ka fito yanzu, ka fito a matsayin uba dattijo, to wallahi ka isa. A ji daga bakinmu yau mun samu wanda ya isa, kuma mu mun ce ka isa ɗin, kuma mun ɗau maganganunka. Allah ya ƙara albarka, Allah ya fi mana gabaki ɗaya. Malam Musa a cikin maganganun shi ya ce wannan ƙorafe-ƙorafe ya sha yin su ta ƙarƙashin ƙasa. Kaga wannan magana ta tabbata da muke faɗa shekaru 10 baya ana ta wannan abin ta ƙarƙashin ƙasa. Ya ce aka rufe mai ƙofa, aka yi ƙoƙarin ma raba shi da wajen, a ƙoƙarin a danne shi. Allah ya rufe asiri. A magana na gaba, Malam Musa ya yi magana akan duk ya je magana sai a ce wai ana ba su kuɗin abinci, ana kaza. Allah ne masani. Wannan tattaunawa na daɗe ina yin ta tare da Sheikh Prof Abdulrafiu Abdulghani, har gida nake zuwa in same shi. Ban manta akwai lokacin da wajen 10 da wani abu na dare, takura ta kai takura ta yanayin rayuwa, na je na same shi a hanya ma, har takalmi na saɗaɗɗe ma ya tsinke, ban taɓa mantawa ba, sai da na yi ƙwalla a hanya. Wannan abubuwan Malam Musa ka ce ka sha faɗan musu, tabbas haka ne. Dan ko a lokacin da suke ce ma ai suna ba da kuɗi, to ƙananun yara dai 5,000 ake ba su a wata, kuma aka ba su wannan kuɗin shine ci da sha da omon wanki da komi, manya kuma 10,000.
Bayan wancan rikicin na farko shine aka mai da ƙananan yara 20,000, manya 25,000. Wanda alhamdulillah ni tintin na ce na wadatu da wa'innan abubuwa saboda ina da sana'o'i da abubuwan yi. Amma ƙannanmu da muke gani suna shiga halin ni'asu. Ni magidanci ne, ina da aure, na haka ba za a ce wai ban da abin yi ba, wannan maganan ba ta taso ba a ce ban da abin yi. To, wannan abin shi ne suke badawa da suke ce ma wai suna ba da kuɗi. Ba fa kayan abinci ba komi, ƙaramin yaro a wata 5,000, babba 10,000. Ƙaramin yaro dubu ɗaya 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 5,000, babba dubu ɗaya ɗaya 10,000, su ne oman wanki, su ne abinci da komi a wata. Akwai mata cikinmu fa, akwai buƙatu na mata. Allah ya rufa asiri. Kamar yadda Malam Musa ka faɗa ya ce haka kuke wa iyalinku, ba kwa so wa iyalinku kayan daɗi da kaza da kaza, duk ka ba su shawara ko ka so su zauna ba su baka dama ba, yanzu ta kai kana ba da shawara a midiya, wanda dukan mu ba mu so a zo wannan lokacin ba, Allah ya sani, kuma Malam Musa kai ma ka sani, dan mu duk mun tattauna wannan abin. Ka ce yanzu kular da ake yi da gidan ya lalace da kaza da kaza, ai ba magana gida ya lalace Malam Musa, yanzu gaba ɗaya gidan an anshin shi ne, an ce shi ma waƙafi ne. To don haka a dinga mana adalci akan abubuwan da ake mana. Mu ba ma faɗa da waƙafin mahaifinmu, amma dukiyar da ya ce waƙafi ce muna nan a kai waƙafi ce, wacce kuma ya ce ta yaransa ce da magadan shi, don Allah a yi ƙoƙari a yi wannan adalci, kada zalunci ya shigo ciki, wallahul musta'an. Kayan sawa da ake wa yaran Malam Musa kamar yadda suke cewa suna yi, kala nawa ne ake yi, su waye suke yi? Mu ji tsoron Allah, mu dinga faɗin gaskiya. Wannan abubuwa da suke ta faruwa, Allah ya kawo mana ƙarshen su, tunda dattawa sun fara shigowa ciki. Mu kan yanzu mun bawa dattawa dama, so muke su shigo ciki, tunda sun shigo ciki to tattaunawar mu yanzu za ta zama private ne ba a media ba, kuma za a koma gidan jiya da muka saba yi ta ƙasa. Insha Allahu haka muke so ta ci gaba. Sannan Malam Musa Minshawi, Allah ya ƙara albarka, ka sauke nauyinka. Muna jiran su ma sauran manyan ɗaliban da aka wulaƙanta aka tozarta wajen irin su Malam Musa Sahabi, Malam Mai Shago, su ma su fito su sauke nauyinsu. Saboda hakan zai sa a daina ganin mu marasa kunya ne, mu 'yan taratsi ne, saboda duk mun bi hanyar da za mu bi dan a gyara anki. Hakan ta tirsasa muka fito saboda mu faɗa irin zaluncin da ake mana ta kai, kuma muka kawo su misalai domin su kwatance-kwatance, wanda idan an ga maganganunmu sun yi tsauri, Bahaushe yana cewa in ɓera na da sata, daddawa na da wari. Wanda ya fara, kamar yadda Malam Musa kai ta faɗa, shine azzalimi. Allah ya rufa asiri. Mu iyalin gidan Malam Albani, Allah ya ji kanshi ya gafarta mai, ba abin da za mu ce sai abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da labari game da annabin shi: in uridu illa al-islaha mastata'at wa ma tawfiqi illa billah. Ga Allah muka dogara kuma ga Allah muke mai da al'amuranmu. Wannan tattaunawa da Malam Musa ya yi, wallahi kai ka ce Malam Albani ne ya yi ta, dan da ina sauraron ta har kuka da ta sa ni. Cewa na yi yau na ga uba, mahaifiyarmu ma cewa ta yau ta ga uba. Wannan tattaunawa dai yau an ga uba wanda zai adalci, wanda har da nake magana ƙwalla ce cike da idona in na tuna irin maganganun da ya tattauna. Kuma wannan ta sa dole yadda na saba zuwa in gaishe shi, dan na saba zuwa duk idi, ya san da wannan, haka zan ƙara zuwa. Kuma hatta shi ma Malam Mai Shago na saba zuwa in gaishe shi. Duk wanda yake mana adalci, wallahi ba ma faɗa da shi, Allah ya sani, har gida nake zuwa in gaishe su, saboda wa'innan adalai ne, abokan mahaifinmu ne. Allah ya ƙara musu albarka da zuri'arsu baki ɗaya. Kuma kamar yadda na faɗa, tun da manya sun shigo abin, to lallai mun ban ma manya, kamar yadda shi ma Malam Musa Ya sha faɗa ya ce wannan yaro da muka tattauna da shi ya ce ya ma wakilta ni. To Malam Musa, har yanzu wannan wakilcin wala ban janye shi ba, kuma na san da na wakilta ka. To amma abin kai ma sun fi ƙarfinka, sai sa sai na karɓa wakilcin na wucin gadi. Yanzu kuma tun da ka fito kana adalcin maganganu, wallahi tallahi wakilcin nan ban janye shi ba, saboda ka isa, kai uba mahaifi ne kai, wallahi kai uba ne. Wannan maganganu na adalci da ce a shekarun nan mun samu wanda ya mana su, da ba a zo, wallahi da duk ba a zo wannan abun ba. Ina ƙara jaddadawa mun gode, kuma faɗa da kai dan wai suna cewa wai kayi nasiha, a'a, ni faɗa na ɗauka, saboda ka san yadda na ɗauke ka uba, na ɗauke ka faɗa ne ka mana, kuma mun ɗauka wallahi da dukkan zuciya ta girmamawa mun ɗauka. Kuma yanzu mun bakku, ku ne manya tunda kun shigo abin. To yanzu mun bakku, za mu ci gaba da tattaunawa da muka saba yi da ku ta private, ta ƙarƙashin ƙasa. Daga nan nake saurarawa duk maganganun da aka ji an tattauna ba an yi su ba ne saboda wata manufa ta cin zarafi ko na ba, a gaskiya ce aka zo aka fito da ita, tunda an fara nuna iyayenmu 'yan Legas, 'yan kaza, 'yan kaza. To, wallahul musta'an. Maganganu sun yi zafi. Wanda ya fara, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya buɗe zuciyar shi, ya janye maganganun shi, kamar yadda mu ma Allah ya buɗe zuciyarmu ta hanyar fito mana da wanda muke ganin ya isa kuma uba ne, kuma mun zo muna janye maganganun da muka yi. Duk da maganganun mun yi su ne a bisa zalunci da aka mana, da haka a yi mana adalci, ka a dinga zaluntan mu. Allah ya sa mu dace. Akwai mai magana? Na'am, za ka iya magana sai in maimaita ta don 'yan uwa su ji. Na'am.
Maganar da zan yi ni shine mu ma muna jinjina masa shi Malam Musa mai wannan mai shago.
To jinjina ce ta adalci ta duk wanda yake ganin ba a mana adalci ba, manya sun ki shigowa abin. A'a, manya sun shigo, mu mun bi, su ne suka ki bi. Su ma da ɗalibai da abokai da yayyi duka suna cewa Allah saka da alkhairi, kuma wannan abin ya nuna uba ya shigo, don haka mu mun yi step down tunda uba ya shigo. Iyaye da suka shigo, mun ban muku abin, ku yi adalci, kamar yadda dama mun saba faɗa, kamar yadda Malam Musa ya faɗa haka, ya ce wannan yaro ya ce ya wakilta ni, ya ce ya bi Malam Asgar, ya bi Malam Allukori, ya kira Malam Shu'aibu Imamu Da'awa, ya kira shi, ya ce har yau da nake magana bayan shekara ɗaya bai biyo kiran ba, bai kaza ba. Allahu akbar. Kaga wannan gaskiya tana ta halinta, dama haka Allah ya tabbatar. Qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Ko a nan tunda manya sun shigo, ni ba sai an ji ƙara jin wani baki na ba. Dama mu ɗalibai ne, za mu ci da karatuttukan mu. Dama tonan mu aka yi inda muke karatu, aka kore mu, aka kulle, aka so a wulaƙanta mu, a tozarta mu, kuma Allah bai yarda da an yi mana haka ba. Kuma muna gode wa Allah, alhamdulillah. Kuma ko yanzu haka gaskiya ta fara fitowa daga bakin babban limamin masallaci na Albani. Kuma muna jiran sauran aminan baba da muka san shi da su, irin su Malam Alhaji Murtala, irin su Malam Musa Sahabi, irin su Malam Mai Shago da sauransu, da su fito su ma su faɗa gaskiyar abubuwan da suka yi ta faɗan ma waɗannan da suke wajen akan su gyara, sai zama he suka yaƙe su ma suka yi ƙoƙarin su kore su a wajen. Allah ya ji kan Malam Albani, Allah ya gafarta mai, Allah ya sa ya huta, mu kuma Allah ya shirye mu baki ɗayanmu, Allah ya sa mu gane gaskiya, mu bi gaskiya, mu ɗauke ta duk ɗacinta, Allah ya fi mana baki ɗaya. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.